Menene tsoron Allah? Shine imtithalul amri wajtinabun nahyi, wato cika umarni na Allah da barin hanin Allah shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ba kamar tsoron kura bane ko maciji. Mutum ya ce yana jin tsoron kura don kada ta yi me, ta cije shi, ko yana jin tsoron maciji don kada ya yi me, ya sare shi. To ba shine tsoron Allah ba. Tsoron Allah, Allah ya ce a yi sallah, ka yi ƙoƙari ka yi sallah tare da sharuɗanta a cikin jam'i. Allah ya ce a yi azumi, ka yi azumi. Allah ya ce a yi zakka in an samu iko, ana da dukiyar da ta kai zakka, ka yi. Allah ya ce a yi aikin hajji ga wanda yake da iko, in kana da iko ka yi. Allah ya ce a yi gaskiya, ka yi gaskiya. Allah ya ce a yi amana. Allah ya ce a yi alƙawali, duk ka yi. Allah ya ce a yi zumunci, ka yi. Allah ya ce a bar zina. Allah ya ce a bar liwaɗi. Allah ya ce a bar caca. Allah ya ce a bar ƙarya. Allah ya ce a bar cin amana, duk ka bari. To wannan shine alamar cewa kai mai tsoron Allah ne, kuma da wannan ne ake kwaɗayin mai shiga aljanna. Shine Allah subhanahu wataala ya ce kalla, ko alama, inna khalaqnahum, mun halicce su ne kamar wani su daga abin da suka sani na ɗigon maniyi ɗin nan. Don haka ana kwaɗayin shiga aljanna ne da tsoron Allah. Fala uqsimu bi rabbil mashariq.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Fala uqsimu, Allah madaukakin sarki ya ce ina rantsuwa. Wannan bayani mun yi shi ko a baya. Wasu malaman ulumul Qur'an sun ce wannan lam alif ta fala la ɗin nan suna ganin za'idatun, ƙari ce, don haka ma'anar shi fa uqsimu, ina rantsuwa. Wasu suka ce wannan la ɗin a'a, ba ziyada ba ce, tana amfani ma'ana fala uqsimu, ba sai na rantse ba, ba sai na rantse ba. Mu yi wannan magana, suna cewa fala uqsimu, ba sai na rantse ba, da haka kaga ita ta yi amfani kenan. Wasu na ganin la ɗin ziyada ce, ma'anar shi fa uqsimu. Waɗanda suka ce a'a, rantsuwa ce, wannan la ɗin ziyada ce, suka ce masu cewa ba sai na rantse ba, to ai wani wuri an ga Allah ya rantse ɗin, don haka konan ɗin ma rantsuwa ce, Allah yana rantsuwa. Wasu suka ce a'a, ganin an rantse wani wuri ba shi ke nuna cewa dole koyaushe ma sai an rantse ɗin ba. Kai kan kama wani lokaci ka iya yin rantsuwa a magana, wani lokaci kuma fa ba sai ka yi rantsuwa ba. To wallahu a'lam. Amma Imamu Suyuti shi ya ɗauki cewa a rantsuwar ce, sai ya ce fala la ɗin a nan za'idatun, ƙari ce, ma'anar shi fa uqsimu, Allah ya ce ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudar rana, wal magharibi, da mafaɗanta. Nan malaman jawi sun yi saɓani, wasu suna ganin cewa kowace rana akwai mahudarta, ko da yake tana hudowa ne ta gabar, to amma ko a gabar ɗin mahudanta ba ɗaya bane ba. Shi yasa na Allah yake rantsuwa da dukkanin mahudan ranar. Ko da ake ganin rana tana hudowa a gabar, to amma ainihin mahudar ba ɗaya bace ko a gabar ɗin. Sannan Allah yana rantsuwa da mafaɗar rana, ko da ake gani kullum rana tana faɗuwa a yamma ne, shi yasa ake ce ma yamma magrib, mafaɗar rana. To ko da take faɗuwa ko yaushe a yamma ɗin, to ko a yamma ɗin ba mafaɗar ba guda bace ba, suna da yawa. Wannan kuma duk yana daga cikar iko na Allah subhanahu wata'ala. To ala ayyati hala, ko da mahudan ba ɗaya ba ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Ko da mafaɗar ranar ba guda bace, da yawa ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Wasu malamai suka ce a'a, almashariq wal magharib ma'ana Allah yana rantsuwa da ashamsi, rana ne, wal qamari, da wata, wasa'iril kawakibi, da dukkanin taurari. Allah yana rantsuwa da su. Wannan kuma idan Allah ya zaɓi abin da ya ga dama daga halittar shi ya rantsuwa da shi, ba mai cewa dan mi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah ga duk abin da yayi. Don haka Allah yana da iko ya zaɓi abin da ya ga dama daga halittun shi ya rantse da shi. Shi yasa za mu samu wani nan Allah ya rantsuwa da mahudar rana da mafaɗanta. Wani wuri mu isko Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da ranar, wa shamsi wa duhaha wal qamari wa ma talaha. Allah ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da hantsinta, ya yi rantsuwa da wata. Wani wuri mu samu Allah ya yi rantsuwa da dare, wal laili. Wani wuri Allah ya yi rantsuwa da hantsin, wadduha. Wani wuri Allah ya rantsuwa da sama, was sama'i wat tariq, hadda taurari. Wani wuri Allah ya rantsuwa da alfajir, wal fajri. Duk Allah ya ga damar yayi me? Ya yi rantsuwa da wani abu daga halittun shi da ya so. Wasu malamai suke cewa a'a, ko a nan kamar wannan ne a Zamakhshari a cikin Alkashaf ya ce to ai mutum ya san ƙawa'idu na Arabiya, ba zai ɗauki cewa irin suwa shamsi, irin suwan laili, Allah yana rantsuwa da waɗannan ababe ba ne ba, inda ya san Arabiya. Domin a ƙa'ida ta Arabiya, a hikimomin Arabiya, akwai mahzuf, akwai abin da ake shafiya, mahzufatu. Don haka nan ne an yi hasfu ne. Ko da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa shamsi, to na akwai abin da aka shafi, akwai mahzufi muqaddari, ma'anar shi wa rabbi shamsi, wa rabbi shamsi, an shafe mudafun ne aka bar mudafun ilaihi din. Don haka ma'anar shi Allah yana rantsuwa da ubangijin rana, ma'ana Allah yana rantsuwa da zatin shi ne. Haka wurin wallaili shi ma wa rabbil laili ne. Haka wurin was sama'i shi ma wa rabbis sama'i ne. Suka ce wani wuri ma Allah yana fidda rantsuwar zahirin abin ga ya ce fa wa rabbis sama'i innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ina fatan an fahimta. To waɗannan dai ala ta'ala saɓani ne na malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an game da abin da ya shafi rantsuwa da irin waɗannan ababuwa. Allah madauki sarki ce ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudan rana, wal magharibi, da mafaɗanta. Inna, menene jawabin rantsuwar? Jawabin rantsuwar shine inna laqadiruna. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mu, Allah shi kaɗai yake, nunul azama kenan, wallahi ni macikin iko ne ala an nubaddila, in musaya, khairan minhum, wanda yafi waɗannan mutane naka ya Rasulullah. In suka matsa maka, wallahi za a yi delete all gaba ɗaya, in shafe su in kawo sun da suka fi su. Shine Allah ya ce wallahi, Allah maɗaukin sarki ya ce mu masu cikakken iko ne, na rantse da mahudan rana, na rantse da mafaɗar rana, ni macikin iko ne a bisa in musaya, shine an na'atiya badalahum, in zo da musayarsu, khairan minhum, waɗanda suka fi su, har ga Allah suka fi su komi, duk abin da suke ji da shi. Wa nahnu, mu, ma bi masbuqina, ba ababen buwaya ba ne mu, ba a rinjayar mu, ma'ana ma bi ajizina an zalika, ba za mu kasa ba, in muka so yi, yi za mu yi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai lamarin Allah, duk abin da Allah ya so, da Allah ya yi nufin shay'an, ko menene, ce ma abun kawai zai yi kun fayakun. Allah na ce ma abun zamo, abun zai zamo. Kaga ba a fitar da komi ba. Inna ma amruhu idza arada me shay'an, sai aka nakkara kowane irin abu, ko menene. Duk yadda mutane suke ganin abu bai yiwa, to gare su ne an bai yiwa, ba ga mahaliccin mu subhanahu wata'ala ba. Ga Allah kam ba abun da bai yiwa sai abin da Allah bai ga damar yayi ba subhanahu wata'ala. To shine ma'ana. Allah madaukin sarki ya ce fadharhum, ƙyale su ya Rasulullah, wane mutum, ƙyale su, yakhudu, su ci gaba da kutsawa, fi batilihim, a cikin ƙaryarsu da ɓannarsu, wa yal'abu, su ci gaba da wargi, fi duniyahum, a duniyarsu, suna mancewa da lahirarsu, hatta, har zuwa lokacin da yulaqu, za su gamu da yawmahum, wannan yini nasu, alladhi yu'aduna, wanda aka yi musu alƙawalin al'azabu, azaba, fihi, a cikin shi. Ɗalan su ta wargin banza har su gamu da wannan yini da aka yi musu alƙawalin yi musu azaba a cikin wannan yini. Wane yini ne wannan? Shine yinin ranar alƙiyama, shine yinin alƙiyama. Kamar an ce wane yini ne, sai Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdath. Wannan yini shine ranar da za su fito, za su fiffito Min al ajdath, daga cikin kaburburansu, sira'an, da sauri za su fito a cikin kaburbura. Dukkan wanda a cikin kabari zai fito da hanzari, ilal mahshari, ya zuwa filin alkiyama inda za a yi taron alkiyama. Rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Ma'arij, wanda jiya mun kwana aya ta 35 a cikin wannan sura ta Suratul Ma'arij. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 36. Allah maɗaukin sarki yake cewa famalil ladina kafaru, me yake damun waɗannan kafurai ne, muhti'ina, suke ɗaga waya suna ta kallon ka zuru, suna ta kallo ƙibalaka, daidai da wajen ka ya Rasulallah? Me yake damun su ne? Wato su kafurai bayan sun yanke ƙauna game da cewa ba za su iya taka burki ga da'awar manzan Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, to sai suka bullo da wani sabon izgili. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana karanta Alqur'ani ko yana wa'azi ya zuwa ga masu imani, sai su zo su yi ƙungiya ƙungiya, group group haka. Waɗancan kamar mutum biyar 10 daga can, kamar mutum biyar 10 daga can a gefen manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kuma su zura mishi ido zuru haka suna ta kallo, don ɗai kaɗan su nemi kamar su rikita inda za su samu iko. To shi Allah subhanahu wataala bai barin a yi manzan Allah sallallahu alaihi komin ƙarancin abu na renin tunani ko renin hankali, sai Allah ya kai farmaki subhanahu wataala. Allah madauki sarki ya ce fa malil ladina kafaru, me yake damun waɗannan ne da suka kafurce, muhdi'ina, suke ɗaga waya suna ta zura ido, ƙibalaka, a wajen ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mudimin nazar, suna masu dawwamar da kallo, izin, sannan sun yi ƙungiya ƙungiya, ma'ana guruf guruf, anil yamini, damanka, wa anil shimali, da hagunka. Me yake damun su ne suke wannan? Ya na bayan sun yi wannan, sun zura manzo Allah ido zuru suna ta kallo, kuma sun yi ƙungiya ƙungiya, ma'ana guruf guruf haka. Is ya na kuma sai suna cewa istihza'an, don izgili, bil mu'minina, da waɗanda suka imani da Annabi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suna cewa la in dakhala haula'il jannata, in dai dan waɗancan da muke gani Sun ba da gaskiya da Muhammadu da Allah Muhammadu, in dai iya su ne, to in suka shiga aljanna, lanadkhulunnaha qablahum, to mu sai mun riga su shiga aljanna. Ka ji izgili, su ba su yi imanin ba, amma saboda renin hankali da rena waɗanda suka yi imani din, wai sai suna cewa in dai dan waɗannan ne ba wasu ba, suke da awarwai imanin su da Allah Muhammadu da Muhammadu zai sa su shiga aljanna, to sai ma sun riga su shiga. To idan su masu imani sun shiga aljanna saboda imanin su da Allah da imanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to su akan me za su shiga aljanna din? Kaga babu dalili. Amma sai suna cewa haka don izgili, sai suna cewa in dai waɗancan ne, in dai za su shiga aljanna, to lanadkhulunnaha, lalle mu ma za mu shige ta qabla tun kamin su. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Yanzu dan ba su da tunani, dan ba su da kunya, kowane ɗaya daga cikinsu, kowane mutum daga cikinsu, wai yake kwaɗayi, yake tunanin an yudkhala, wai za a shigar da shi jannata na'imin, aljanna ni'ima. Da me za a shigar da su? Su waɗancan da suke cewa za su shiga aljanna, suka imani da imanin su ne za a shigar da su aljanna. To su da me za a shigar da su aljanna ɗin? Da izgilin, tunda ba su yi imani ba. Yanzu ɗayansu yana kwaɗayi cewa an yudkhala, a shigar da shi jannata na'imin, aljannan ni'ima. Kalla, Allah ya ce ko alama, ko alama. Wannan magana raf'ul lahum an tam'ihim, an ɗauke wannan kwaɗayin nasu cewa kwaɗayin ƙarya ne, ko alama haka ba za ta yiwu ba, ba magana shiga aljannar su. Inna khalaqnahum, Allah madauki sarki ya ce haƙiƙa mu, Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika la, ya ce haƙiƙa ni in ji Allah subhanahu wataala, khalaqnahum, mun halicce su ne ka gairihim, kamar wasunsu, mimma ya'lamuna, daga abin nan da suka san an halicci kowane ɗan adam da shi, to da shi ne aka halicce su. Menene aka halicci kowane ɗan adam da shi? Min nutfafin, ai daga digon maniyi ne ko? To yadda aka halicci kowane ɗan adam, su ma ba su da bambanci, balle su ce ai su abin da aka halicce su da shi yana da bambanci da abin da aka halicci masu imani da shi. Da haka suke da wani garanti ko suke da wata dama ta a shigar da su aljanna ko da ba su imani ba. A'a, abin da aka halicci kowane ɗan adam da shi min nutafin, na wannan ɗigaggan maniyi, to da shi aka halicce su suma. Fala yatma'u bi dhalika fil jannati, don haka kar su yi kwaɗayi ko tsammanin shiga aljanna da rashin imanin su. Wa inna ma yutma'u fiha bittaqwa, ana kwaɗayin shiga aljanna ne in an sa tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne ke shiga aljanna. Masu tsoron Allah su ne masu shiga aljanna. Allah subhanahu wataala yana cewa tilkal jannatu lati nurithu min ibadina man kana taqiya. Aljanna muna gadar da ita ne ga bayinmu waɗanda suka kasance masu tsoron mu, inji Allah. Don haka ana kwaɗayin shiga aljanna ne da tsoron Allah. Don haka ba su ba, duk wanda zai zo ya nuna yana da kwaɗayin shiga aljanna amma babu alama ko ayyukan tsoron Allah a tare da shi, to wannan tunani nashi ko wannan fata tashi ta zama ta banza, ba za ta amfane shi ba. Alamar mutum yana son shiga aljanna, a same shi mai tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Shine imtithalul amri wajtinabun nahyi, wato cika umarni na Allah da barin hanin Allah, shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ba kamar tsoron kura ba ne ko maciji. Mutum ya ce yana jin tsoron kura don kada ta yi mai ta cije shi, ko yana jin tsoron maciji don kada ya yi mai ya sare shi, to ba shi ne tsoron Allah ba. Tsoron Allah, Allah ya ce a yi sallah, ka yi ƙoƙari ka yi sallah tare da sharuɗanta a cikin jam'i. Allah ya ce a yi azumi, ka yi azumi. Allah ya ce a yi zakka in an samu iko, ana da dukiyar da ta kai zakka, ka yi. Allah ya ce a yi aikin hajji ga wanda yake da iko, in kana da iko ka yi. Allah ya ce a yi gaskiya, ka yi gaskiya. Allah ya ce a yi amana. Allah ya ce a yi alkawali, duk ka yi. Allah ya ce a yi zumunci, ka yi. Allah ya ce a bar zina. Allah ya ce a bar liwaɗi. Allah ya ce a bar caca. Allah ya ce a bar ƙarya. Allah ya ce a bar cin amana, duk ka bari. To wannan shine alamar cewa kai mai tsoron Allah ne, kuma da wannan ne ake kwaɗayin mai shiga aljanna. Shine Allah subhanahu wataala ya ce kalla, ko alama, inna khalaqnahum, mun halicce su ne kamar waninsu daga abin da suka sani na ɗigon maniyi ɗin nan. Don haka ana kwaɗayin shiga aljanna ne da tsoron Allah. Fala uqsimu bi rabbil mashariq.
فلا أقسم برب المشارق يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Fala uqsimu, Allah madaukakin sarki ya ce ina rantsuwa. Wannan bayani mun yi shi ko a baya. Wasu malaman ulumul Qur'an sun ce wannan lam alif ta fala la ɗin nan suna ganin za'idatun, ƙari ce, don haka ma'anar shi fa uqsimu, ina rantsuwa. Wasu suka ce wannan la ɗin a'a, ba ziyada ba ce, tana amfani ma'ana fala uqsimu, ba sai na rantse ba, ba sai na rantse ba. Mu yi wannan magana, suna cewa fala uqsimu, ba sai na rantse ba, da haka kaga ita ta yi amfani kenan. Wasu suna ganin la ɗin ziyada ce, ma'anar shi fa uqsimu. Waɗanda suka ce a'a, rantsuwa ce, wannan la ɗin ziyada ce, suka ce masu cewa ba sai na rantse ba, to ai wani wuri an ga Allah ya rantse din, don haka konan din ma rantsuwa ce, Allah yana rantsuwa. Wasu suka ce a'a, ganin an rantse wani wuri ba shi ke nuna cewa dole koyaushe ma sai an rantse din ba. Kai kan kama wani lokaci ka iya yin rantsuwa a magana, wani lokaci kuma fa ba sai ka yi rantsuwa ba. To wallahu a'lam. Amma Imamu Suyuti shi ya ɗauki cewa a rantsuwar ce, sai ya ce fala la ɗin a nan za'idatun, ƙari ce, ma'anar shi fa uqsimu, Allah ya ce ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudar rana, wal magharibi, da mafaɗanta. Nan malaman jawi sun yi saɓani, wasu suna ganin cewa kowace rana akwai mahudarta, ko da yake tana hudowa ne ta gabar, to amma ko a gabar ɗin mahudanta ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa na Allah yake rantsuwa da dukkanin mahudan ranar. Ko da ake ganin rana tana hudowa a gabar, to amma ainihin mahudar ba ɗaya bace ko a gabar ɗin. Sannan Allah yana rantsuwa da mafaɗar rana, ko da ake gani kullum rana tana faɗuwa a yamma ne, shi yasa ake ce ma yamma magrib, mafaɗar rana. To ko da take faɗuwa ko yaushe a yamma ɗin, to ko a yamma ɗin ba mafaɗar ba guda bace ba, suna da yawa. Wannan kuma duk yana daga cikar iko na Allah subhanahu wata'ala. To ala ayyati hala, ko da mahudan ba ɗaya ba ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Ko da mafaɗar ranar ba guda bace, da yawa ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Wasu malamai suka ce a'a, almashariq wal magharib, ma'ana Allah yana rantsuwa da ashamsi, rana ne, wal qamari, da wata, wasa'iril kawakibi, da dukkanin taurari, Allah yana rantsuwa da su. Wannan kuma idan Allah ya zaɓi abin da ya ga dama daga halittar shi ya rantsuwa da shi, ba mai cewa dan mi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah ga duk abin da yayi. Don haka Allah yana da iko ya zaɓi abin da ya ga dama daga halittun shi ya rantse da shi. Shi yasa za mu samu wani nan Allah ya rantsuwa da mahudar rana da mafaɗanta. Wani wuri mu isko Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da ranar, wa shamsi wa duhaha wal qamari wa ma talaha. Allah ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da hantsinta, ya yi rantsuwa da wata. Wani wuri mu samu Allah ya yi rantsuwa da dare, wal laili. Wani wuri Allah ya yi rantsuwa da hantsin, wadduha. Wani wuri Allah ya rantsuwa da sama, was sama'i wat tariq, hadda taurari. Wani wuri Allah ya rantsuwa da alfajr, wal fajri. Duk Allah ya ga damar yayi me? Ya yi rantsuwa da wani abu daga halittun shi da ya so. Wasu malamai suke cewa a'a, ko a nan kamar wannan ne a Zamakhshari a cikin Alkashaf ya ce to ai mutum ya san ƙawa'idu na Arabiya, ba zai ɗauki cewa irin suwa shamsi, irin suwan laili, Allah yana rantsuwa da waɗannan ababe ba ne ba, inda ya san Arabiya. Domin a ƙa'ida ta Arabiya, a hikimomin Arabiya, akwai mahzuf, akwai abin da ake shafiya, mahzufatu. Don haka nan ne an yi hasfu ne. Ko da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa shamsi, to na akwai abin da aka shafi, akwai mahzufi muqaddari, ma'anar shi wa rabbi shamsi, wa rabbi shamsi, an shafe mudafun ne aka bar mudafun ilaihi din. Don haka ma'anar shi Allah yana rantsuwa da ubangijin rana, ma'ana Allah yana rantsuwa da zatin shi ne. Haka wurin wallaili shi ma wa rabbil laili ne.
Haka wurin was sama'i shi ma wa rabbis sama'i ne. Suka ce wani wuri ma Allah yana fidda rantsuwar zahirin abin ga ya ce fa wa rabbis sama'i innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ina fatan an fahimta. To waɗannan dai ala ta'ala saɓani ne na malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an game da abin da ya shafi rantsuwa da irin waɗannan ababuwa. Allah madauki sarki ce ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudan rana, wal magharibi, da mafaɗanta. Inna, menene jawabin rantsuwar? Jawabin rantsuwar shine inna laqadiruna. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mu, Allah shi kaɗai yake nunul azama kenan, wallahi ni macikin iko ne ala an nubaddila, in musaya, khairan minhum, wanda yafi waɗannan mutane naka ya Rasulullah. In suka matsa maka, wallahi za a yi delete all gaba ɗaya, in shafe su in kawo sun da suka fi su. Shine Allah ya ce wallahi, Allah maɗaukin sarki ya ce mu masu cikakken iko ne, na rantse da mahudan rana, na rantse da mafaɗar rana, ni macikin iko ne a bisa in musaya, shine an na'atiya badalahum, in zo da musayarsu, khairan minhum, waɗanda suka fi su, har ga Allah suka fi su komi, duk abin da suke ji da shi. Wa nahnu, mu, ma bi masbuqina, ba ababen buwaya ba ne mu, ba a rinjayar mu, ma'ana ma bi ajizina an zalika, ba za mu kasa ba, in muka soyi yi za mu yi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai lamarin Allah, duk abin da Allah ya so, da Allah ya yi nufin shay'an ko menene, ce ma abun kawai zai yi kun fayakun. Allah na ce ma abun zamo, abun zai zamo. Kaga ba a fitar da komi ba. Inna ma amruhu idza arada me shay'an, sai aka nakkara kowane irin abu, ko menene. Duk yadda mutane suke ganin abu bai yiwa, to gare su ne an bai yiwa, ba ga mahaliccin mu subhanahu wata'ala ba. Ga Allah kam ba abun da bai yiwa sai abin da Allah bai ga damar yayi ba subhanahu wata'ala. To shine ma'ana Allah madauki sarki ya ce fadharhum, ƙyale su ya Rasulullah, wane mutum, ƙyale su, yahudu, su ci gaba da kutsawa, fi batilihim, a cikin ƙaryarsu da ɓannarsu, wa yal'abu, su ci gaba da wargi, fi duniyahum, a duniyarsu, suna mancewa da lahirarsu, hatta har zuwa lokacin da yulaqu, za su gamu da yawmahum, wannan yini nasu, alladhi yu'aduna, wanda aka yi musu alƙawalin al'azabu, azaba, fihi, a cikin shi. Ɗalin su ta wargin banza har su gamu da wannan yini da aka yi musu alƙawalin yi musu azaba a cikin wannan yini. Wane yini ne wannan? Shine yinin ranar alƙiyama, shine yinin alƙiyama. Kamar an ce wane yini ne, sai Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdath. Wannan yini shine ranar da za su fito, za su fiffito, min al-ajdath, daga cikin kaburburansu, sira'an, da sauri za su fito a cikin kaburbura. Dukkan wanda a cikin kabari zai fito da hanzari, ilal mahshari, ya zuwa filin alkiyama inda za a yi taron alkiyama. Nahum, ka ce su, yufiduna, masu gaggawa ne, ila nusbin, wato zuwa ga wata tuta da aka kafa, aka ce ana buƙatar kowa ya maza maza kafin ƙarfe kaza, kowa ya tabbatar da yana can. Ya kake ganin hanzari? To haka mutanen duk wanda a cikin kabari na ko ina a faɗin duniya za su rinka gaggawa zuwa ga wannan tudu ko wannan tuta ko wannan umbrella da aka kafa wadda ake buƙatar kowa da kowa ya tafi a can. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khashi'atan absaruhum, amma su kafurai waɗanda suka mutu da kafurci, Allah madauki sarki ya ce absaruhum, idan dunan su, khashi'atan, suna masu kaskasta, suna masu kaskanta, tarhaquhum dhillatun, kaskanci ya riga ya lulluɓe su, irin abin da ake cewa wai ido ya rena fata, da kaga mutum idanun shi sun shige kuma sun yi yan ƙanana, saboda me? Saboda ya san bai da gaskiya. To shine ma'ana tarhaquhum dhilla, kaskanci zai lulluɓe kafurai a filin alkiyama. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Tarhaquhum dhilla zalika al-yawm, wannan yini, alladhi kanu yu'aduna, shi fa ne wannan da aka yi musu alƙawalin shi, wanda suke cewa ƙarya ne ba zai zo ba, to za su gan shi ganin ido ya zo. Daga nan wani sai a ce musu afa sihirun hadha am antum la tubsiruna, kuke cewa manzanninmu, inji Allah, abin da suke faɗi na tashin alƙiyama ko abin da suke faɗi na wuta sihiri ne, ba gaskiya ba ne ba. To yanzu ma sihirin ne, tun daga zahiri sun ga zahiri ko? To shine ma'ana, Allah ta'ala ya kiyashe mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا
Ƙare suratul Ma'arij, za mu shiga a cikin suratul Nuh, ma'ana kan sura ta hizib. Ya rage mana hizib 3 insha Allah ta'ala. Wannan sura sunanta suratu Nuhin, surar da ake ambaton sunan annabin Allah Nuhu ala nabiyyina wa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sha bayani, in an maimaita ba laifi ba ne ba. Ana ambaton sunan sura da wata kalma da aka ambata a cikinta wani lokaci. Idan an ambaci wata kalma a cikin sura, to sai a masurar suna da wannan kalma ɗin. Ko kuma ana yi masura suna da aikin da take yi, sai a kira ta da sunan aikinta. Misali, wacce sura ce ta farko a Alƙur'ani? Suratul Fatiha, suratul Fatihatul Kitab. Ana ce mata suratul Fatiha, sura ta Alfatihatu. Alfatihatu ismul fa'il ne mu'annath, ma'ana mai budewa, shine alfatihatu. Kamar namiji a ce alfatihu, mai budewa, ita kuma mace a ce alfatihatu, mai budewa mace. To an sanya ma suratul Fatiha suna da suratul Fatiha, sura mai budewa, saboda aikinta. Aikin Fatiha buɗe karatun Alƙur'ani. Duk wanda zai fara karatun Alƙur'ani, da me yake farawa? Da Fatiha yake farawa. Aikin Fatiha buɗe karatun sallah. Duk hanzarinka a sallah, in kai kabbara harama ba ka fara sura ko wasu ayoyi, dole ne sai ka faro da Fatiha. Don haka da ita ake buɗe sallah, karatun sallah. Kaga ita an samu ta suna da me? Da aikinta, aikinta na buɗe karatun sallah da buɗe karatun Alƙur'ani. Na'am, ana samun sura suna da wata kalma, kamar yadda nace, kamar sura ta biyu, suratul Baqara. Kaga an sanya mata suna suratul Baqara saboda a ciki akwai ambaton Baqara. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, baqaratan, sai ake ce to suratul Baqara. An sanya mata suna da wannan kalma ta Albaqara da an ka ambata a cikinta. Kamar wannan sura ita ma suratu Nuhin, an sanya mata suna saboda a cikinta akwai ambaton sunan Nuhu, annabin Allah, farkon manzo daga manzannin Allah alaihi salatu wassalam. Sannan ana sanya mu sura suna da abin da ta kunsa, ababen da ta kunsa, kamar suratul Qasas, surar kissosa. Kaga saboda ta ƙunshi kissosan annabawa, to sai aka sa mata surar kissosa. Kaga saboda abin da ta kunsa kenan. Ita ma suratul Baqara tana ci gida biyu. An sanya mata surar sunan Albaqara, kuma akwai kissar Baqara a cikinta. To ita ma wannan sura, suratu Nuhin, an sanya mata suratu Nuhin saboda akwai ambaton kalmar Nuhu a ciki, suna annabin Allah, farkon manzanni, kuma akwai kissar yadda ta kaya tsakanin shi da al'ummar shi. Wannan sura makkiyatun, makkiya ce, ma'ana ta sauka a halin zaman Makka. Duk surar ta sauka a shekara 13 na farkon manzanci sunanta sura makkiya. Duk ayar da ta sauka a shekara 13 na bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sunanta aya makkiya, ma'ana wadda ta sauka a halin zaman Makka. Shi yasa za mu ga akwai surori makkiyai, akwai surori madaniyai, akwai ayoyi makkiyai, akwai ayoyi madaniyai. To amma malaman ulumul qira'at ko malaman tafsiri sun taƙaitu ga waɗannan ɓangarora guda biyu, ko dai su ce sura makkiya ce ko su ce madaniya ce, tare da akwai wasu sunayen bayan wannan. Bayan zamantowar sura makkiya, ta iya zama makkiya ce amma kuma lailiya, ma'ana da daddare aka saukar da ita. Sai a ce sura ce makkiya lailiya, ma'ana wadda ta sauka halin zaman Makka sannan kuma ta sauka da daddare. Akwai sura ko aya nahariya wadda take kila madaniya ce amma nahariya ce, da ranar ta sauka. Akwai sura harbiya wadda ita ta sauka ne a wajen yaƙi, makkiya ce nahariya harbiya, ko kuma a'a madaniya ce lailiya silmiya, ma'ana ana zanne lafiya, ko safariya ta halin tafiya, ko hadariya ta ana zaman gida. Duk waɗannan akwai waɗannan surora ko waɗannan ayoya. Amma sai zama malamai sun taƙaitu da kaɗai su ce makkiya ne, sura makkiya ce, ko su ce madaniya ce. Sannan ita wannan sura ayoyinta 28 ne ko da tara, bisa ga saɓanin ƙira'o'a. Kamar yadda aka sha bayani, Kaga nan ne wasu malamai kamar yadda su aka ce wahiya 80 aw 29 ayatan. Ita wannan sura ta Suratu Nuhin ayoyinta 29 ne ko da 8. Kaga idan ka ce 28, in ka ɗauki masu cewa 28 ne, sai ka ce to sun canye aya ɗaya ce, ina suka kai ta? In ka ɗauki cewa 29 ce, sai ka ce to su waɗanda suka ce 29 ina suka samo gudar da ta zama da tara? To ana samun saɓani na sura ne a ce aya kamar wannan 28 ko 29 a cikin saɓanin ƙira'o'a, inda ba wai ƙur'ani na da ƙari da ragi ba ne a ko alama. Ƙur'ani ya riga ya cika, bai da ragi, baya da ƙari, ko wasali ba a canza ba alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙur'ani tunda aka gama saukar da shi, da zarar mutum ya canza wasali ya zuwa wata ƙira'ar da ba a santa ba, ba karɓaɓɓa ba, za a gane kuma za a gyara mishi, ba za a yarda ba. Da zai yi madda inda ba madda a kowace ƙira'a, za a gane, za a cire madda ɗin nan. Da zai cire madda inda akwai madda, za a ce mishi ya sa madda ɗin nan. Da haka Alƙur'ani ba ya da ragi, ba ya da ƙari. Amma inda ake samun saɓanin shine, wato ana samun saɓanin ne domin wasu masu ƙira'a, riwayar ƙira'a, a wani wuri sai su sa aya, a wani wuri ba su aya, sai su yi waƙafi, sai ya zan ba aya ba ce, waƙafi ne. To in waƙafi ne, ba za a ƙirga shi cikin ayoyi ba. Wani lokacin ma ba waƙafin ba ayar, aya biyu ce suka haɗe ta zama ɗaya. Misali kamar Suratu Yasin, za ka ga a riwayar Warshu, ƙira'ar Nafi'u, za ka isko suna cewa ayoyinta 82 ne Suratu Yasin. A riwayar Hafsu, ƙira'ar Asimu, za ka sun ce ayoyinta 82 ne. Abinda ya sa a Warshu ta zama 83 da biyu a Warshu, saboda Yasin babu aya na wurin. Yasin wal Qur'anil Hakim, nan ne adda aya ɗaya. Kaga don haka ko da za a je ƙarshe ayoyin sun zama nawa? 82. Su ku Hafs, Yasin sai su yi aya, wal Qur'anil Hakim aya, kaga an samu aya biyu. Ko da za a kai ƙarshe, fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai ka isko ayan sun zama nawa? Da Allah, me wace aya aka ƙara, wace aka rage? Kaga babu ragi ba ƙari, saɓani ne na malaman ƙira'at. To haka nan ne shine, don in an ga wannan kar a ɗauki cewa Alƙur'ani na da ragi da ƙari, don an ga malaman tafsiri sun ce wannan sura a wajen wasu malamai ayoyinta 28 ne, a wajen wasu malamai 29 ne. To ta wannan hanyar ne ake samun wannan hawa da sauka ɗin na ayoyi. Sannan tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim kamar sauran ayoyi. Na ga in maimaita bayanan ne duk da an shayin su, saboda koyaushe ila ana samun wasu waɗanda yanzu suka fara saurare, wallahu a'lam. Watan wasu malamai sun tafi akan cewa adadin surorin Alƙur'ani adadin basmala, na haka kowace sura tana da basmalarta tun daga Fatiha har zuwa Suratun Nasi. Alƙur'ani na da sura 114, da haka basmalar Alƙur'ani 114 ce. Sai aka ce to idan an ce kowace sura tana da basmala, don haka basmala Alƙur'ani 114 ce, ita Bara'a, ita Suratu Bara'a, ina ta basmala take? Babu basmala gare ta. Sai aka ce eh, tana da, amma an ɗauke ta daga nan ne aka kai ta cikin Suratun Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To wannan basmala ce ta Suratu Bara'a aka ɗauke. To me yasa aka ɗauke basmalar Bara'a aka kai ta cikin Suratun Namli? Aka ce saboda ita Bara'a ta sauka ne da zafi, ita ko basmala cikinta akwai sunan Allah Ar-Rahman. Ita ko Rahmaniya ta game dukkan bayan Allah da musulmai da kafurai. Ita ko Bara'a ta barranta ga mushrikai ne, ba ta ba su. To ba za a zo a yi amfani da sunan da ya haɗo har da su ba, shi yasa sai aka ɗauke ta. Ina fatar an fahimta. To wannan magana ita ce tafi ƙarfi, amma wasu na ganin a'a, ita Bara'a ka cokan ba ta da basmala. Suka ce wannan basmalar ta cikin Suratun Namli ita ba aya ba ce, rabin aya ce. Ba aya ba ce, rabin aya ce. Saboda innahu min Sulaimana wa innahu shi an rabin aya, bismillahir rahmanir rahim rabin aya. Da haka waccan ba aya bace cikakka, rabin aya ce. Sai an haɗa ta da innahu min Sulaimana wa innahu, sannan a ce sannan ta ba da aya guda.
Ina fatar an fahimta. To ala ayyata ala kenan, amma abinda da yafi zama raje, abinda yafi rinjaye, kowace sura tana da basmala. Don haka ita wannan sura ta Suratu Nuhin tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Inna, hakika mu, inji Allah, arsalna Nuhan, mun aika manzonmu na farko shine Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanen shi. Mun aika manzonmu na farko zuwa mutanen shi. Kamar yadda muka ce, wannan wuri shi ma yana cikin wuraren mizat, ma'ana waɗanda suka bambanta girman manzancin manzan Allah sallama da duk wani manzo wanda ba shi ba. Kaga shi Annabi Nuhu, Allah subhanahu wataala ya ce risalar shi iya menene? Mutanen shi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, iyakar mutanen shi. Kamar risalar annabi wa Salihu, ita kuma sai Allah ya ce wa ila Thamuda akhahum Saliha. Ita risala Annabi Salihu ma bata yi faɗin ta Annabi Nuhu ba, domin Annabi Salihu iya ƴan uwan shi, kaga bata yi faɗin mutanen shi ba. Don aka ce mutanenka sun haɗo ƴan uwanka, sun haɗo waɗanda ma ba ƴan uwanka ba. Kaga ta Annabi Nuhu ta fi me? Ta fi faɗi. Amma ta Annabi Salihu an ce zuwa ga Samudawa dan mu aika Salihu dan uwansu zuwa ga Samudawa dan uwansu. Wa ila Adin akhahum Huda, mun aika Hudu dan uwansu zuwa ga Adawa dan uwansu. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, mun aika mutanen Madyana dan uwansu Shu'aibu. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mutanen shi. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu ya Rasulullah, ya ku mutanen duniya gaba ɗai, ni manzon Allah ne zuwa gare ku dukkan ku. Kaga nan ba qaumihi ba, ba me ba, balle akahu, dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Manzon Allah manzon duk duniya ne. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Don manzo Allah ya zamo mai gargaɗi lil alamina, kai hadda ma duk halittu gaba ɗaya, ba mutane kawai ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon duk abin da ba Allah ba ne, domin al'alamu na jam'i ne na al'alam, shi kuma al'alam suna ne na duk abin da ba Allah ba. Al'alamu ismu ma sai wallah, suna ne na duk abin da ba Allah ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon dukkan halittun Allah ne. Sai dai sai aka ware halittu biyu daga cikin sauran, aka ba su risalatu taklifin. Sauran halittu da ba waɗannan biyu ba aka ba su risalatu tashrifin. Haka suke dama, risalatu taklifin da risalatu tashrifin. Risala ta taklifi ma'ana manzanci na ɗora nauyi, na a ce a yi kaza a bar kaza. To wannan halittu biyu ne suke da shi risalar manzan Allah, su ne mutane da aljanu. Mutane da aljanu suke da risalatu mai taklifin, risala ta ɗora nauyi na attakalifu shar'iyya, nauye-nauyen shari'a. Sauran halittu gaba ɗaya manzan Allah manzon su ne, amma ta ɗaukakawa. Allah ya ɗaukaka dukkan halittu da sanya manzan Allah manzo gare su. Me hikimar? Saboda su samu wani abu na rahamar manzan Allah. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don rahama ga dukkan halittu. To inda manzo Allah bai zama rahama ga sauran halittu ba, bai zama manzo ga sauran halittu ba, to ba za su samu wannan rahama din tashi ba. To da haka sai aka yi musu, aka ba su risala ta me? Ta tashrifi. Su kuma mutane da aljanu aka ba su risala ta me? Taklifi, risalatu taklifin au risalatu tashrifin. To wannan kenan. Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun aika Nuhu ya zuwa ga mutanen shi. Me muka aika ya ce masu? Sai Allah ya ce an anzir qaumaka. Risalar manzancin da muka bashi shine muka ce mashi anzir qaumaka, ya manzon mu Nuhu, ya bawa mu Nuhu, ka yi ma mutanenka gargaɗi. Domin Annabi Nuhu shine awwalur rusuli, shine farkon manzannin Allah kaf. Don haka ko da Annabi Nuhu ya zo, duk duniya mushrika ce, ba san wani abu tauhidi ba. Annabi Nuhu ya fara kira zuwa ga kaɗaita Allah. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce mun aika ma Nuhu da wahayin cewa yayi gargaɗi ma mutanen shi min qabli an ya'tiyahum, tun kamin an ya'tiyahum azabun alimun, Tun kamin azabun, wata irin azaba, alimun mai raɗaɗi, fid duniya, tun daga nan duniya ta kashi in musu yi imani ba, wal akhirati, da ta lahira ta wuta, in suka mutu musu yi imani ba, ya yau tun kamin ta zo musu. Ya musu gargaɗi, ya sanar da su da cewa suna da mahalicci, ba neca ce ta yi su ba, yadda wasu ke cewa wai su bayan neca ne. A'a, ai kullu san'atin la budda laha min sani'. Dukkan wani abin da kaga an yi, dole akwai wanda ya yi shi. Ko menene? Yanzu wayar da ke aljihunka, ko ka sani ko baka sani ba, ka yadda da akwai wanda ya yi ta. Ille kila baka san wane ne ba, amma dai dole da ganinta ka san ba ta samar da kanta ba, akwai me wanda ya yi ta. Shine kullu san'atin la budda laha min sani'in. Kowace sana'a, kowane abin da aka yi, to ba makawa akwai wanda ya yi shi. To da haka mu mutane, mu halittu, lalle muna da mahaliccinmu, shine Allah subhanahu wata'ala. Ina fatan an fahimta. Shi yasa ai malaman tauhidi a matakin farko suna cewa bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka? Sai ya ce, sai mutum ya ce a'rifu rabbi bi alamatin kathira min hal-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, saboda makhluqatu ne. To tunda makhluqatu ne, la budda laha min khaliqin. Tunda halittar su aka yi, to dole ko akwai me wanda ya halicce su, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ka yi musu gargaɗi, ka yi ma mutanen ka gargaɗi tun kamin wata irin azaba mai raɗaɗi ta zo musu duniya da lahira. Kuma wannan yana daga cika adalci na Allah. Allah ba zai taɓa azabtar da bayi ba sai ya aika musu manzo. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba za mu taɓa azabtar da bayi ba sai mu aika musu da manzo don mu kama su da dalili. Amma da za su yi shirka, ba aika musu da manzo ba ya gaya musu cewa shirka ba kyau, haramun ce, su bari, aka kama su da laifin shirka, sa iya cewa to ai Allah, ai ba mu san shirka ba kyau ba, Allah ba a sanar da mu shirka ba kyau ba. Amma an sanar da su. Shi yasa Allah ya aiko manzani, arsala rusulan rahmatan linnasi liyunqidhuhum min durubil ba'si, dan su tsamatar da su, su gaya musu akwai mahaliccin su, sannan kuma shi kadai ne ya cancanci bauta, kuma a bauta mashi shi kadai, wahdahu la sharika la, a cika umurnin shi, a bar hanin shi. Kaga in mutum ya ƙi, kaga da kai ne ya hukunta kanshi. Shi yasa har a cikin wuta sai Allah ya sa an tambayi 'yan wuta, sai mala'iku sun ce ma 'yan wuta, ma salakakum fi saqar, mi shigar da ku wuta ne? Sai su ba da amsa ko qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin. Sun waɗa laifukansu. Wani wuri kuma a musu tambaya da cewa alam ya'tikum nadhir, halan mai gargaɗi bai zo muku ba har kuka samu? Qalu bala qad ja'ana. Kaga an yanke hanzarin su kenan, babu wani abin da za su gaya ma Allah na hujja. Qalu bala qad ja'ana fakadzabna, qad ja'ana nadhirun fakadzabna, mai gargaɗin ya zo muna muka ƙaryata. Fa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin mubin. Har muka bi su da jafa'i, muna cewa batattu ne. Fahimta? To wannan duk yana cikin cikar adalci na Allah. Bayan haka kuma an ka ce masu ubudullaha, muka aika mu annabi Nuhu da manzancin mu.
قال يا قوم إني لكم قال يا قوم.
Na'am. E kala ya ce ya qaumi, in ji annabi Nuhu kenan, ya ce ya qaumi. Nan akwai idafa, wa ma'ana akwai wani harafi da aka shafe, shine ya'ul idafa, cewa ya qaumi, to sai aka shafe wannan maddar zawaidi din, ya qaumi bi ma'ana ya ku mutane na, tunda dama ko can farko Allah cewa ila qaumihi, mutanen shi. Don haka nan ko nan da ya ce ya qaumi bi ma'ana ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, inni haƙiƙa ni nadhirun mai gargaɗi nake, mubinun mabayyani, bayyinul inzar, mai bayyanar da gargaɗi ba a ɓoye ba, lakum gare ku, ina bayyanar da gargaɗi na gare ku. Me gargaɗin? Ku ƙyale ko wa qala tadharunna la tadharunna alihatakum
تذرن آلهتكم ولا تذرن
wala tadharunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa yaquqa wa nasra. Duk ya musu gargaɗin waɗannan ba allola ba ne ba, gumaka aikin banza ne, su watsar da su, su bauta ma Allah shi kadai. To shine gargaɗin da ya musu, shine ya ce inni lakum nadhirun mubinun, hakika ni mai gargaɗi ne gare ku, gargaɗin kuma na fili ba na ɓoye ba. Annaba ba su ɓoye manzanci, a fili suke fitowa su yi. An ubudullah, na kuma sake ce musu bi an aqula lakum, ina mai ce maku ubudullah, ku bauta ma Allah, Wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga shiga wuta ta wajen cika umarnin Allah da barin hanin Allah. Wa ati'uni, sai ce wa ati'uni, sannan kuma ku mini da'a cikin abin da nace ku yi, ba daga gare ni ba ne, umarni ne daga Allah. Ku bar abin da na hana ku, hanin ba daga gare ni ba ne, daga wanda ya aiko ni ne, Allah subhanahu wataala, shine wa ati'un. Idan kuka yi ma Allah bauta, kuka ji tsoron shi, kuka yi mini da'a a bisa dokokin da Allah ya aiko ni in gaya muku, yakfir lakum min dhunubikum. To ga sakamakon yin da'ar, ga sakamakon bauta ma Allah din da kaɗaita shi. Sai Annabi Nuhu ya ce musu yakfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Nan ma min din suka ce za'idatun, wannan min din ƙari ce, ma'anar shi yakfir lakum dhunubakum, yakfir lakum dhunubakum, sai aka ce min dhunubikum, wannan min din ziyada ce. Fa innal islama yakfiru yughfaru bihi ma qablahu, domin addinin musulunci duk abin da ya gabata kamin shi, da zarar an karɓe shi to Allah ya yafe. Haka manzo Allah ya ce masa na Abbasu, yake ce mishi al-islamu yajubbu ma qablahu. Da kafuri zai yi kafurcin shekara 1000, yayi zinar shekara 1000, yayi satar shekara 1000, yayi duk abin da ya na laifi, daga sanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk Allah ya yafe mishi waɗannan gaba ɗaya, duk sun roshe gaba ɗaya, saboda girma da ƙarfin la ilaha illallah. Allahu akbar. Jama'a na ɗaukar alhaki. Kaga kafirin da zai shekara 1000 yana kafurci, in ya ce la ilaha illallah sau guda, duk ta roshe wannan laifi. Amma kai kana la ilaha illallah alal aƙalli sau uku, amma har yanzu kafuri kake ga wurin wani. To sai dai kafurin shi ba kafurin Allah ba kan. To Allah ta'ala ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. To shine sai ya ce domin fa innal islama, domin musulunci yukfaru bihi ma qablahu, ana gafarta duk abin da ya gabace shi na kafurci da laifi da shiga musulunci din. An fahimci ma'ana. Au tab'idiyatun, wasu kuma suka ce wannan min ba ziyada ba ce, tab'idiyya ce. Yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani ɓangare na zunubanku. Sai aka ce to me yasa ta zama tab'idiyya, ta zama wani ne za a gafarta ba duka ba? Sai aka ce saboda akwai haƙoƙan bayi waɗanda sai an ɗiba cikin ayyukan mutum na lada an biya, shi yasa aka yi wannan tab'idiyya ɗin. Ina fatar an fahimta. Shi yasa aka yi mai wannan tab'idiyya ɗin, banda haƙoƙan da in ba a yafe ba, Allah bai biya ma bawa a cikin taskar shi ba, to sai an ɗiba daga ladaddakin shi an biya masu bin shi haƙƙi ɗin. An fahimci ma'ana. Sannan Allah madaukakin sarki bayan ya gafarta muku zunubanku, wa yu'akhirkum, kuma zai jinkirta muku bila azabin, ba tare da azaba ba, ila ajalin musamman, har ya zuwa wani lokaci abin ambatawa. Wanda lokaci ne abin ambatawa? Shine lokacin mutuwa, ajalil mauti, shine lokacin mutuwa. Li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacin shi ne bai yi ba. Duk wanda kaga ya mutu, lokacin shi ne yayi, shi yasa ya mutu. Ba mai mutuwa kamin lokaci, ba mai wuce lokaci bai mutu ba. To shine ajalin musamma din. Inna tun wata 4 a ciki ku, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, har zuwa summa yursalu ilayhi al-malaku fayu'maru bi katbi bi arba'i kalimatin, bi katbi rizqihi, har zuwa wa ajalihi, har ajalin mutum din. Da haka ko da mutum zai fara shakan iskan duniya, to ya zo tare da ajalin shi, lokacin mutuwar shi, sai dai ya jira lokaci kawai. Shine toran gini ran zane. Inna ajalallahi, lalle wannan lokacin da Allah ya yanka, bi azabikum, ne muku azaba, la'atin, wallahi mai zuwa ne. Lalle lokacin nan zai zo, in lam tu'minu, in ba ku imani ba. Lalle lokacin nan idza ja'a, in kuma ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirtawa. Law kuntum ta'lamun, inda a ce kun san zalika, haka nan, la'amantum, wallahi da kun imani. Da kun san cewa alƙawalin azabar da Allah ya yi ma duk wanda bai yi imani ba tabbas ne, kuma lokacin zai yi a yi azabar, wallahi da kun imani. Har yanzu kafirai suna da wani nau'i na jahilci, ba su san haka nan ba ne ba, shi yasa. To Allah ƙara tabbatar muna da imanin mu.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم
Sai annabi Nuhu ya ce, ya yanki hanzari zuwa ga Allah, ya ce rabbi, bi ma'ana ya rabbi, ya ce ya Ubangiji na, inni da'autu qaumi, ya Allah, kamar yadda ka gani ka sani, haƙiƙa ni da'autu qaumi, na kirawo mutane na, na musu wa'azi, lailan, tsawon dare, wa naharan, da rana, ne musu wa'azi da daddare, ne musu da rana, ai da'iman, koyaushe, muttasilan, ba yankewa. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma duk da haka ya Allah, kamar yadda kake gani ka sani, wa'azina bai ƙara musu komi ba sai tserewa, sai gujewa, sai hantara, sai kyamata, anil imani, ga barin imani. Wa'azina bai ƙare su komi ba sai guje ma imani. Wa inni kullama da'awtuhum, kuma ya Allah, kana gani ni duk sanda na kirawo su cewa su yi imani da kai, litaghfira lahum, don in sun yi imani za ka yi musu gafara, ja'alu asabi'ahum, sai su sanya yatsunsu, fi azanihim, cikin kunnuwansu. Ja'alu, sai su sanya asabi'ahum, yatsunsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, li alla yasma'u kalami, dan kar su ji me nake faɗi. Ko yanzu in ƙara ta mutum ya zai ga ya ƙoƙarin sa hannuwa me ya daɗe kunne ko don ya rage ma kai ne, wato kunnuwa ne amon wannan ƙarar, saboda bai son jin tawai. To duk sanda annabi Nuhu ya kirawo su, sai su sa yatsunsu cikin me? Kunnuwansu, dan kar su ji abin da annabi Nuhu yake gaya musu. Wannan shine malaman balaga suke cewa itlaqul kulli bi iradatil juz'i. Nan an ce ja'alu asabi'ahum, suna sanya yatsunsu. Asabi'u jam'u asbu'in ne ko isbu'in. Wanda ake cewa al-usbu'u ko al-isbi'u, yatsa gaba ɗaya, tsawon shi gaba ɗaya shine isbi'u. To in an ce suna sanya yatsunsu kenan, duk yatsun suka tura shi ke cikin kunne? Ba duka ba ne ba. Wanne ne suke sawa? Ai ko wannan ambula gaban ma ta farko ko ita na gaba ta shigewa, amma sai aka yi itlaqin cewa asabi'u. Kaga an yi itlaqul kulli bi iradatul juz'i kenan, an faɗi gaba ɗaya amma ana ne wani abu na yatsun suke sawa, ba duka ba. To wannan balaga ce ta Alqur'ani, a faɗi duka ana nufin me? Wani yanki. Kuma ana iya faɗin wani yanki, a yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli, a faɗi wani yanki amma ana nufin duka. Kamar tabbat yada Abi Lahabin, hannayen Abu Lahab sun taɓe. Hannayen kaɗai? Har jikin. To a kaga an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli kenan. To shi yasa sai Qur'ani yayi ta'kidi, ya ce wa tabba, ba ma hannuwan kaɗai ba, da dukkan gaba ɗayan jikin nashi. To wannan shine iradatul juz'i, iradatul itlaqul juz'i bi iradatul kulli a can. Anan kuma an itlaqul kulli bi iradatul juz'i ko bi iradatul ba'd kenan. Wannan hikima ta Alqur'ani kenan da balagar da ke cikin Alqur'ani. Wastaghshaw thiyabahum, sannan kuma sai su ɗauko suturunsu, sai su lulluɓe kawunansu har fuskarsu. Kaga ba su son jin magana ta da kunnuwa, ba su son gani na. Kaga ƙiyayya ta kai ƙiyayya kenan. Ba wai murya kaɗai an ba su son ji ba, har shi da ke wa'azin ba su son gani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi, shine li alla yanzuruni, ba su son jin muryata, ba su jin wa'azina, ba su son ko gani na. Wa asarru, ya Allah, kuma ka gani sun doge, sun kafe, ala kufrihim, a bisa kafircinsu. Wastakbaru, sun yi girman kai, anil imani, gabani imani, istikbaran, girman kai ba ɗan kaɗan ba. Thumma inni da'awtuhum, sannan kuma ya Allah, kamar yadda ka sani, ba wai annabi nuna gaya ma Allah abin da bai sani ba ne ba, a'a, yana yanka hanzari ne ga Allah. Yace thumma, sannan ya Ubangiji, kamar yadda ka sani, inni da'awtuhum, na kirawo su, jiharan, fili. Wa asar thumma inni a'lantu lahum. Zaidun ganiyan, Zaidu ya zama mai kuɗi. A labarin ka ana fahimtar dafa bai da su ko? To in ka ce Allah ya zama mai gafara a dafa, kaga ba a san me za ka ce ba kuma. Don haka haƙƙin Allah ba a fassara haƙƙin Allah da kana. Shi yasa malaman tafsiri sai su ce lam yazal muttasifan bi zalika, dama haka Allah yake. Don haka yadda ya kamata a fassara sai a ce innahu, haƙiƙa shi Allah, kana, bai gushe ba. In ka ce bai gushe ba, me ma'anar? Dama haka yake. Ko ka ce innahu, lalle shi Allah, kana, ya tabbata, dama haka yake kenan, kuma bai canza ba. Innahu, lalle shi Allah, kana, ya tabbata, ko kana, bai gushe ba, gaffaran, mai yawan gafara. Ku nemi gafara Allah, lalle Allah bai gushe ba, yana mai yawan gafara ga dukkan wanda ya nemi gafara shi. Allah kai muna gafara, Allah kai muna gafara, Allah kai muna gafara. Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Har yanzu Annabi Nuhu ya ci gaba da ce mutane ne, istaghfiru, ku nemi gafarar rabbakum, ubangijinku. Kaga istaghfiru ba sharadi ba ne ba. Me jawabu sharadi din? Shine yursil. Ma'ana in kuka nemi gafarar ubangijinku, yursilis sama'a, yursil ne. To amma saboda iltiqa'us sakinaini sai ya zama wannan sukunin na farko an mai da shi wasali ƙasa, aka ce yursilis sama'a, ay yursil as-sama'a. To saboda ga yursil ga as, kaga iltiqa'us sakinaini kenan. Da haka in kuka nemi gafarar ubangijinku, yursilis sama'a, Allah zai aiko da sama, zai saki sama da almatsara ta rinka yi muku ruwa, ta rinƙa muku ruwa. Wa kanu qad muni'uhu, da an hana musu ruwa, suna buƙatar ruwar. Shi yasa Annabi Nuhu ya kwadaitar da su cewa a ƙarƙashin yin imani da Allah, a ƙarƙashin neman gafar Allah, ruwan ma da suke da buƙata Allah zai sauko musu da shi. An fahimci ma'ana, zai sauko muku da ruwa daga sama, alaikum, akan kun, midraran, masu yawa, kathirar dururi, masu yawan kwarara, masu yawan zubowa. Wa yumdidkum, kaga istaghfiru yumdidkum kenan. Wa yumdidkum, sannan Allah madaukin sarki zai kare ku, zai daɗe ku, bi amwalin, da dukiyoyi. Kaga malu dukiya, amwalu dukiyoyi, kaga jam'in jam'i kenan. Idan kuka yawaita istighfari, Allah madaukin sarki zai daɗe ku, zai ƙara muku bayan ruwan sama, bi amwalin, ya ƙara muku da dukiyoyi, wa banina, ya haɗa muku da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, kuma Allah ya haɗa muku da gadinoni, gonakinku su yi zakke, su yi yabanya, wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah ya tara muku ƙoramu har ku samu na tanadi. Wa yaj'al lakum anhara shine Allah ya sanya muku ƙoramu jariyatan, masu gudana. To alhamdulillah, ana ce mana lokaci yayi. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna mara balale da shugaba mai girma, ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma iyayenmu, a Sheikh Abdullahi Mai Kano, kuma insha Allah ta'ala shi zai rufe muna da addu'a akan kullum muna addu'a.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.